الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbatar ma Allah mai kowa mai komai da ya kaddare mu da rayuwa zuwa wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, rana mai daraja, ranar 22 ga watan 12, watan Zulqa'ida, watan Zulhijja, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 6 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2000 da shekara 24. Huduban mu ta yau a wannan masallaci na Usman ibn Affan radiyallahu anhu wa anis sahaba ajma'in tana magana ne akan hadisi ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin Irbad ibn Sariya, wanda wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake Allah ya bashi jawami'ul kalimi, sai hadisin ya ƙunshi abubuwa masu muhimmanci. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga aikata bid'a. Ma'ana abinda aka ce ma bid'a, duk abinda bai a cikin littafin Allah, bai a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malaman sunna ba su yi ijma'i a kansa ba, to sunansa bid'a, komi yawan masu yi ne, komi kyawun da aka gani gare. Sannan cikin wannan hadisin yana kwadaitarwa ga riƙon sunnat hiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya mana jagora. Alhamdulillah kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu ila an-nasi kaffatan bashiran wa nazira. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز الغفار. ثم أما بعد، خرج الإمام أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه من رواية ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو السلمي رضي الله عنه عن أبي النجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وزرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تعمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجز، وإياكم ومهدثات الأمور، فإن كل مهدسة بدعة، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. والرسول صلى الله عليه وسلم قد بلغ البلاغ المبين.
ولم يترك طريقا يوصل إلى الجنة ويباعد من النار إلا بينه للأمة، كما ثبت في الحديث الصحيح عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه مسلم في صحيحه. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه الكريم وسنة نبينا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake masoyi gare mu, kuma muna yi ma Allah godiyar kamar yadda Allah yake so da kuma yadda ya yarda da wannan godiya. Allah, muna godiya gare ka da kan raya mu musulmi, kan raya mu cikin masu da'awa, kan raya mu cikin masu raya sunnar annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya isar da saƙon Allah, ya yi kira zuwa ga mutane gaba ɗaya, yana mai bushara. Menene bushara? Yana mai sanar da su ainihin cewa ga aljanna nan, amma ga wanda ya yi min da'a, ya yi ma Allah da'a, ya bi dokokin Allah, ya bi umarnina. Duk wanda ya haka, to mutuwa ɗaya aka jira, aljanna an makoma ce. Allah ka sa aljanna ita ce makomanmu gaba ɗaya. Wa nadhiran, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gargaɗi ga waɗanda suka saba ma Allah, yana gargaɗi ga waɗanda suke bin bidi'o'i, yana gargaɗi ga waɗanda ke bin son rayuwarsu, yana gargaɗi ga waɗanda ke wa addinin Allah ta'addanci, yana gargaɗi ga waɗanda ka wa Allah ta'addanci, yana gargaɗi ga duk wanda ka bin son ransa, yayi abin da ya ga dama, yayi abin da yake so, to ya sani in ya isko Allah akwai azaba mai tsanani. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu ikon biyayya da da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka da ni'ima ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa gaba ɗaya da duk waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har ranar da addini zai yi amfani, ita ce ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi, ina yi kaina wasiya da kuma mu gaba ɗaya mu kasance masu tsoron Allah, mu kasance masu tsoron Allah. Menene takawa? Menene tsoron Allah? Shine aikata abin da Allah ya hana da kuma nisantar aikata abin da Allah ya ce da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Wannan shi aka ce mami, shi aka ce ma takawa. To mu tsarci Allah, mu tsarci dokokin Allah, mu tsarci hane-hanen Allah. Kada ka je ka aikata abin da ka ga dama, duk inda ka shiga, duk inda ka zo, duk inda ka tafi, ka aikata abin da ka ga dama. Allah yana ganinka, sannan yana da matsara tare da kai, yana da matsara tare da kai. Duk abin da ka aikata suna nan suna rubutawa. Kowanenmu an haɗa shi da wata ‘yar kyamara ko wata ‘yar takarda ko wata ɗan bidiyo ko wata abin rubutu, yana nan ga wuyansa, yana nan rataye tare da shi. Duk abin da ka aikata, to ana nan ana rikodin. In kai alkhairi, ana nan ana rikodin. In ka aikata sharri, yana nan ana rikodin. Allah ya ce wa kulle insanin Alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane mutum yana nan tare da wannan 'yan rikoda, yana nan tare da wannan kyamara ko wannan duk abin da zai ɗaukan magana da hotonka, to yana nan tare da kai duk inda ka shiga. Duk inda ka shiga baka san inda yake ba, bale yanzu ka saba ma Allah ka ɗebe ka aji. Allah ce ranar alkiyama wannan abin da yake rikodin za a hissan ma abinka. Allah ya ce ikra kitabak, ya kai ɗan adam, ya kai wanda ka yi sharholiya, ya kai wanda ka aikata abin da ka ga dama, ya kai wanda ka yi ma Allah da'a, ya kai mai azumin alhamis da attanin, ya kai mai yi saboda Allah, ya kai mai sadaka, ya kai mai taimakon addini, ya kai mai taimakon al'umma, ya kai mai gina masallatai don Allah, ya kai mai gina makarantun ne don Allah, ya kai mai gina mai taimaka ma masallaci da masallata, ya kai mai taimakon gajiyayyu, ya kai mai taimakon marayu, ya kai mai karatun littafin Allah laila nahar, ya kai mai yi ma Allah da'a. Allah ce to ikra kitabaka, karanta littafinka. Idan ka karanta littafinka ya ishe ka. Da ka karanta, Allah ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka isa kawa kanka hisabi. In aikin kware kai zaka gani ga yana, in mugu kai zaka gani ga yana, mugun aiki ga yanan zube, aikin kware ga yanan zube. Kai da ganin mugun aiki yayi tuli, aikin kware dan kasan dan kadan, zaka tsorata, zaka yi nadama, za ka yi tunanin mummunan makoma ita ce makomarka. Da haka Allah ya ce ka karanta littafinka da kanka, kuma kai ka isa kawa kanka hisabi. Da haka ‘yan uwa musulmi, tunda muka yarda muka aminta kowanenmu ranar alkiyama za a tambaye shi ga abin da ya aikata, to mu yi ƙoƙari mu tsarci Allah kamar yadda wannan huɗuba take gargaɗinmu. Mu sani cewa Allah yana da mala'iku, Allah yana da masu kamawa. Aikin da duk kake yana gani, amma ya samu tsara. Akwai mai tsaronka, atidun, aqib wa atid, ko wanda aka ambace shi ayar Qur'ani ta ambaci lafazin wannan mutum yana nan atid kuma hadir. Ma'ana abinda wannan aya take nuhi a fassarance, yana nan tsare da kai kuma yana nan kule da kai, koyaushe yana nan, sannan aikin da kake yana rubutawa. Ba wai mala'ika guda biyu ba ne, a'a, mala'ika ɗaya ne yana tsare da wannan ga wannan aya. Sannan banda wannan akwai mala'iku guda biyu masu rubuta ayyukanka. Aikin alkhairi in kai, sai mai rubuta aikin alkhairi ya yi gaugawa ya rubuta. In kai mugu, mai rubuta mugu sai ya dan saurara, watakila kuskure ne kai ba da gangan kai ba, watakila za ka janye, za ka fasa. Idan ka tabbatar aiki ya tabbata, sai a rubuta maka zunubi ɗaya. Mai rubuta ayyukan alkhairi, in kai aikin alkhairi sai a rubuta ma lada 10. Idan ka yi abun da yake al'infaƙu ne fi sabilillah, sai a fara daga 700. Duk aikin da ka yi na al'infaƙu fi sabilillah daga 700 za a rubuta. In aiki ka yi na taimakon addini, al'umma, jama'a da sauransu mabukata, daga 10 za a fara. Amma in mummuna ka yi, bayan an jira baka janye ba, baka wasa ba, sai a rubuta 1. Amma tare da wannan, wani duk wannan adalci da falala da jinƙai da rahama na Ubangiji, wanda ya sa waɗannan mala'iku guda biyu, wannan da ya rubuta daga 10 ne zuwa sama ko 500 zuwa sama, wannan guda yaka rubutawa. Amma wani saboda rashin rabo ne, da an tashi ranar alkiyama ɗai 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 ɗin su za su rinjaya, sai ya shiga cikin jahannama.
To Ubangijin da adda wannan, mai raqib da atid, mai mala'ika yana tsare da kai, mai mala'iku guda biyu suna tsare, kowane yana nashi aiki, mai sanya wannan abin tare da kai yana nan yana rikodin ɗinka, wanda ya sa hannu yana faɗin abin da ka aikata ranar alkiyama. Tunda Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulahum bima kanu yaksubun. Ranar kiyama in aka zo, Allah ce bakuna za mu sa musu marhi a ruhe, baki bai magana. In har ka kulla kissa da shi to an ruhe baki, ba shi ka magana ba. Allah ce nakhtimu ala afwahihim, za mu sa wani marhi mu ruhe bakunansu. Wa tukallimuna aydihim, hannuwa ka magana. Duk abin da ka yi da hannunka, in ƙara zero ne, in ka sa hannu a cuci wani ne, in ka sa hannu ka ɗauki dukiyar wani ne, in ka sa hannu ka ba da gargaɗin gawa ne nan da kuɗi a zo a kame shi a yi ciniki ne, in bindiga kai riƙa ka halbe mutum, in ka zamo cikin 'yan kidnapping, in ka zamo cikin 'yan kila, in ka zamo, in ka zamo, in ka zamo, to hannu zai bayani. Duk abin da ka yi da hannu ranar alkiyama zai yi bayani. Wallahi komi hullarka, komi rawaninka, komi ɗamararka, komi girmanka a duniya, wallahi yau ma tubular sara'ir, hannu zai bayani. Kai wane, kai ka ce da wane da wane su zo su yi kaza, ko abin nan da su wane ka yi a daji, kai ka ɗaure musu gindi, kai ka kawo musu kaza, kai ka kawo musu kaza, ko in suka yi aka kama su, kai ka yi musu mahita, kai ka kare su, ka ɗaure musu gindi su ci gaba da wannan aikin a kashe al'umma. Oho, inda bukatunka sun biya na samun bukatarka ta kujerarka, ko bukatarka na kudinka, ko bukatarka ta rawaninka, ko malfarka, babu ruwanka. To ranar alkiyama hannunka zai bayani. Bayan hannu ya faɗa, Allah ya ce ƙafafu za su ba da shaida. Hannu zai faɗi abin da ka yi, ƙafa ita kuma ta yi mi, ta ba da shaida akan abin da ka aikata ranar alkiyama. Ashe ba mu da magani, ba mu da magani irin mu koma ga Allah, irin mu tsarci Allah, irin mu bi dokokin Allah, irin mu tsaya ga Allah. Duk abin da Allah ya ce mu yi, abin da ya hana mu bari, amma abin da ya ce mu yi gwargwadon iyawanmu. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Wannan Ubangiji shine mabuwayi mai gafara ga bayansa. Bayan haka ya ku yan uwa musulmi, Imamu Ahmad da Abu Dawuda suka hitar da hadisi da Imamu Tirmizi, ruwaya Saur ibn Yazid daga Khalid ibn Ma'adan daga Abdurrahman ibn As-Sulami, Allah shi kare yadda da shi, daga Abu Naji Al-Irbad ibn Sariya, Allah shi kare yadda da shi, da sauran sahabbai gaba ɗaya. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi muna wa'azi, wani irin wa'azi, yace zukatanmu suka rauraya, idanu suka zubar da hawaye. Sai muka ce ya manzon Allah, wannan wa'azi kamar wa'azin mai bankwana? Ga alama ya Rasulallah bankwana na ka kai da mu. Imuna wa'azi, imuna gargaɗi, faɗa muna wani abu wanda za mu riƙe ko bayan wucewarka. Imuna wata wasiya wadda za ka aza mu gare ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to abu na farko, ina yi muku wasiya da ku zan masu tsoron Allah mai girma da buwaya, ku zama masu da'a ga shugabanni, ku zama masu saurare da da'a. Idan shugaba ya ce Allah, ku ce Allah, ku yarda da Allah. In shugaba ya ce a yi gabas, can Allah ya ce da annabi ku yi gabas. In shugaba ya ce ku zauna, ku zauna. Amma fa in ya yi umarni da sabon Allah, nan kan fala sam'a wala ta'a. Sai manzon Allah ya ce kuma shugaban nan fa ko da bawa ne ba habashe aka sa ya zamo shugabanku, to wajibinku ne ku yi mai da'a. Ko da shugaban siyasa ne, idan shine shugabanka, dukiyarka tana hannunsa, dukiyar ƙasarka tana hannunsa, kenan rayuwarku na hannunsa, iliminku na hannunsa, tsaron dukiyarku na hannunsa, tsaron lahiyarku na hannunsa, mutuncinku na hannunsa, komi shi adda ikon ya tsare, to wajibinsa ne, wajibinku ne ku yi masa da'a. Babu wani bambancin siyasa.
Kowane fati ka kai ga wanda ya zan shugaba, to wajibinka ne ka yi mai da'a da biyayya, matuƙar bai yi horo da sabon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka sani ko ku sani, duk wanda ya rayu daga cikin ku to da sannu zai ga saɓani daban-daban, zai ga saɓani da yawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce idan aka samu saɓani, wanga ya ce shi daidai, wanga ya ce shi a bisa gaskiya, wanga ya ce shi a bisa hanya, wanga ya ce wancan abatacce, wanga an na kware ga shi abba. To manzon Allah ya ce to ga mahita, ina horon ku da bin sunnata, ina horon ku da bin sunnan khalifofi na. Su wane ne khalifofi? Abubakar, Umar, Usman, Ali. Duk abin da Abubakar ya yi ko Umar ko Usman ko Ali, to ya zamo sunna daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba su saba ma manzon Allah, ba su cin karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hore ku da sunnata da sunna su, domin shiryayyu ne masu shiryarwa bayana. Kuma wannan sunna ku riƙe ta da zagaigayinku, kuma ka shaidinku da duk abin da aka ƙirƙiro aka sanya cikin addini. Domin dukkanin abin da aka ce ma bid'a ɓata ne. Wannan hadisi nan ya tsaya, hadisin da Abu Dawuda da Tirmizi suka ruwaito. Don haka bayan Allah mu sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anan ya isar da saƙon Allah, ya yi gargaɗi abinda Allah ya aiko shi da shi ya isar. Jazahullahu anna khaira jaza'i. Bai bar wata hanya ko wata kafa ba face ya bayyana muna ita, duk wadda za ta tsiratar da mu, ta kai mu ga mafita, ta aza mu ga hanyar aljanna. Manzon Allah ya aza mu gare ta sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai nisantar da mu daga azaba, ya hidda mu daga halaka, manzon Allah ya gwada muna. Duk abin da yake halaka ne ya gwada muna don mu nisance shi. A lokacin ina? A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai taɓa aiko wani manzo ba daga cikin manzanni da annabawa face ya kasance haƙƙinsa ne ya gwada ma al'ummarsa abin da yake amfani gare su don su aikata, da abin da yake sharri gare su don su bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan saƙo, ya isar da wannan gargaɗi. Na tabbata Dr. Abubakar Tukur a wannan mimbarin ba irin saƙon da bai isar zuwa gare ku ba. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya saka ma shugabanninmu da alkhairi da suka zaɓo muku irin wannan haziƙin malami suka kawo muku a wannan mimbari don ya karantar da ku sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala, abinda zai zamo mafita gare mu gaba ɗaya. Ya Allah ka karɓi ibadan mu gaba ɗaya. Ayyukan da muka aikata daidai Allah ka karɓa muna, inda muka yi kuskure ya Allah ka yahe muna. Allah ka karɓi ibadun da muka aikata wannan shekara da take karewa nan zuwa rana wata yau ko kwana 8, aƙalla kwana 8 da an kai 8 ranar 9 shekara ta ƙare. To wannan shekara da muka yi, ya Allah, ibadar da muka yi cikinta Allah ka karɓa muna. Shekara mai zuwa Allah ka rayar da mu muna raye a yi ibadar tare da mu, kuma idan muka yi Allah ka sa mu dace, Allah ka karɓa muna. Shugabanninmu tun daga shugaban ƙasa da 'yan majalisar sa, sanatoci da rep da sauran daraktocinsa, ya Allah ka kama musu su yi abin da zai zamo mahita ga ƙasarmu Najeriya, su yi abin da zai zamo ceto ga ƙasarmu Najeriya. Duk abin da zai zamo akasin haka, ya Allah ka kwaɗe hannuwansu, ka janye hannuwansu, ka aza su ga daidai, su yi abin da zai zama daidai gare mu da addininmu da al'ummanmu. Gwamnoninmu na arewa da sauran gwamnoni gaba ɗai, Allah ka aza su ga daidai. Ko ba musulmi ba ne, akwai al'umman musulmi can tare da su. Allah ka aza su ga daidai, su yi daidai abinda zai zama daidai gare mu, Allah ka ba mu iko yi musu da'a. Gwamnanmu na Sokoto, Allah ka aza shi ga daidai.
Allah ka aza shi ga daidai, ka ba shi ikon aikata daidai, da shi da 'yan majalisarsa, kwamishinoni da kuma 'yan majalisar dokoki da sauran masu ba da shawara. Allah ka sa su ba shi shawara ta gari wadda za ta zamo mahita ga abin da zai zamo kariya gare mu da addininmu da rayuwanmu da mutuncinmu da al'ummanmu gaba ɗaya. Mu kuma Allah ka ba mu ikon ɗa'a da biyayya. Inda ake da kurakurai, Allah ka ba shi ikon gyarawa, ka aza shi ga daidai. Mai alfarma Sarkin Musulmi da sarakunansa, Allah ka yi musu jagora, ka aza su ga daidai, ka ba su ikon aikata daidai. Ya Allah, ka ba mu ikon yi musu da'a. Malamanmu na sunna, malamanmu na sunna, shugabanni tun daga na ƙasa har na jiha da sauran al'umma masu bibiya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Allah ka haɗe hasanatan wa qina azaban nar. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اليهود والمنافقين في كل زمان وفي كل مكان يا عزيز يا قهار. اللهم آمنا في نيجيريا وفي بلدنا سوكوتو وسائر بلاد المسلمين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وجمع فرقتنا وألف بين قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا بسوء فرده إليه. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. واجعلنا اللهم ممن يحل حلالا ويحرم حراما، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، واجعل القرآن شهيدا لنا ولا تجعله شاهدا علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ولا تجعلنا من الخاسرين يا رحمن يا رحيم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا غفور يا رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وإلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.